Wato akwai wani darasi da nake so mu ɗauka game da addinin Musulunci da irin abubuwan da yake gadarwa wa ɗan adam. Abubuwa da yake gadarwa wanda yake tsayawa ya yi musulunci tsakani ga Allah. Wannan mata wata fim ne na India wanda ake cewa Sana Khan ne ko? Sunanta ka Sana Khan. Yar fim ce wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya mata komai na rayuwa, wanda da kanta take cewa a cikin wani abu da na tsinkaya wanda nake so in baku darasi a kai. Na zaɓi in ringa ɗaukan irin wannan abubuwan saboda yana taimaka mana wajen mu ringa gane imaninmu da irin girman ni'imar da Allah ya mana a cikin imaninmu. Ita ta ce komai Allah Subhanahu wa ta'ala ya mata na rayuwa. Ta samu kuɗi, ta samu masoya, ta samu ɗaukaka, ta samu lafiya, amma still ta ce tana ji a ranta akwai gurbin da ta rasa. Amma duk wani ni'ima da Allah yake wa bawa, ko dai ni'iman ya bashi mulki ko ya baka kuɗi ko kuma ya baka ɗaukaka, ni'ima ba sa wuce irin wannan. Na huɗu shine ya baka lafiya. Na biyar ka samu kwanciyar hankali. Wayannan duka suna daga cikin ni'imomi masu muhimmanci ga ɗan adam. To ta ce ta samu kuɗi, ta samu ɗaukaka, tana da lafiya. So amma ta ce ba ta samun natsuwa, ta rasa kuma menene silar rashin natsuwanta. Ta ce ta rasa. Ta ce ta rasa menene silar rashin natsuwanta. Kawai sai ta hau bincike, sai ta gano babban rashin natsuwanta shine imani, rashin imani. Sai ta ce za ta musulunta. Da ta musulunta yau ta waye gari ta zama cikakkiyar musulma. Ta ce wannan gurbin da ta rasa wanda ba ta da cikakken aminci yau ta same shi. Shin ni da kai da ke muna tunanin irin girman ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana a matsayinmu na musulmi mu gode masa? Babu wani ni'ima bayan lafiya da mutum da Allah zai ba mutum da ya kai ni'imar musulunci, babu shi. Ita ce ni'ima ta number one da Allah yake ba wa mutum shine musulunci. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, amma wala yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yakan ɗauki duniya ya ba ma wanda yake so da wanda baya so. So amma Allah Subhanahu wa ta'ala baya ɗaukan imani ya ba wa kowa sai wanda yake so. Yana nuna cewa samun kuɗi ba shine gayan ni'ima da jin daɗi ba. Yasa za ga galibi mutanen duniya a yau da suke tunanin sun more, yau suke kafirci, suke abin da suke so, har yau ba su da kwanciyar hankali cikakke saboda me? Sun rasa musulunci. Me yasa? Saboda musuluncin nan shine babban jigo da yake ba wa mutum cikakkiyar natsuwa da aminci da sararawa. In babu, to baka da wata sararawa da aminci. So a taƙaice wannan na yi shi ne saboda nan ja hankulan mu a matsayin mu na musulmi, saboda mu fahimci cewa abin da yasa muke jin ba mu da kuɗi amma muke samun natsuwa a yau, muke jin kuma ba wata damuwa, in mun dan samu abin da za mu ci sai mu ji hankalin mu ya kwanta. Wala dalilin musulunci ne. Akwai wanda ya samu komai na rayuwa amma da ya rasa musulunci sai Allah ya haramta mai duk jin daɗin rayuwa. Na rantse da Allah wannan shine sila. Kuma yadda za ka gane misalin haka, akwai wanda za ka tashi ka rasa me duniyan nan ba abin da ke ma daɗi. To misalin fa yadda ka ji wannan haka suke jin shi a totally entirely rayuwarsu. To saboda haka a matsayin mu na musulmi mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne na kammala muku ni'ima, a yau ne na cika muku addinin ku, na kammala muku addinin ku, sannan na cika muku ni'imata, sannan na yarje muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya amfanar da mu, ya kuma sa mu cikin mutanen da za su zamanto waɗanda Allah ya yarda da su da musulunci.
Zuwan media ta tona asirin mutane da yawa, ta tona propaganda na Yahudawa da yawa. Abubuwan da da aka rufe wa mutane duk yau idan mutane yawa ya buɗe, ya buɗe. Hatta nasabta wa musulunci ta'addanci da waye da waye da waye duka a yau ya tashi a tuta babu. Duk aikin da suka ya rushe, saboda an gano cewa duniya ta gane su waye 'yan ta'adda. Ta gane su waye 'yan ta'adda. To a taƙaice wayannan abubuwan suna daga cikin al-Islam da ake magana akai. Sai dai akwai wani propaganda Da nake so in magana a kansa, wannan shine magana ta ƙarshen jawabin nan da nake yi, shine akwai in ka shiga kamar irin TikTok haka, za ga irin Turawa na ƙasashen Turai suna ta making videos game da Najeriya, wanda alhamdulillah wasu Kiristoci masu hankali da sani ya kamata sun gane propaganda ce. Kuma propaganda nan ba ana yin shi ba ne kan against musulmai, duka da mu da Kiristoci ne ake so a gwara kan mu a rusa ƙasar da ta hannun yan. Saboda in kun lura, akwai Amnesty, ƙungiyar Amnesty a watannin baya ta ba da rahoton cewa an kashe adadin Kiristoci kaza a Benue. Ina ji kuna tuna wannan abun. Propaganda ce. Propaganda ce. To wannan magana da suka yi bata sa sun yi ta dan a tada rikicin addini. To yanzu sai suka sake dawo da ita cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. In kuka ji, za ku ji gwamnatin Najeriya ta mai da martani. Kan cewa ƙarya ne. Shi kan shugaban kasa ya magana. Ya yi magana ko? To kaga abin nan da ake yi propaganda ce, saboda an san cewa ba waɗanda za su ɗauki wannan shashancin sai su Kiristocin nan da su za a yi amfani. Amma duk wanda ya san ta'addancin da ke faruwa a Najeriya, kaso mai yawa musulmai ya fi cutarwa. Musulmai aka fi kashewa. Boko Haram da ta zo musulmai ta kashe. Bandit musulmai ne. Su waye ake garkuwa da su? Musulmai ne. To amma sai aka tunda idan da za a zo a ce musulmai ake kashewa, ba abin da duniya za ta yi. Amma idan aka ce Kiristoci ake kashewa, kowace jarida za ta ɗauka, saboda kaga su yan gaban goshi ne. Yan gaban goshi ne. To sai suka fara da yada propaganda. Me suke so mu yi? Shi da Kiristoci su fara zanga-zanga. Idan suka fara zanga-zanga ana kashe sa, daga nan sai a zo a fara shigowa da wasu propaganda, sai fada ya barke. Idan fada ya barke, to manufarsu na rusa Najeriya ta tabbata. To amma alhamdulillah mafi yawa da nake ganin post na Kiristoci a wannan sun gane cewa propaganda ce. Dan sun kan sun fara wayar da kan mutane cewa
Gaskiya ba ta fara bayyana ba.
Eh.
Isra'ila da Amerika. A cikin abin da ya faru.
Ga wani abin da yake faruwa.
Ta fara bayyana ai.
To saboda haka kaga fitina da muke ciki a Najeriya, idan da Kiristoci za su gane, idan matsalar daga wajen su take ba daga wajen musulmi suke ba, wai gaya ma gaskiya, duk wanda zai zo yana wani jirwaye mai kamar wanka yana cewa ya kamata mu haɗa kai mu zauna lafiya, kawai ka gaya musu su bar wannan tunanin na banza da suke, dan an san halin su ne yasa aka fara propaganda da kansu. Amma an san wannan propaganda ba za ta yi aiki akan musulmi ba, amma su idan aka yi amfani da su to za a iya tarwatsa su. To kuma gashi an waye gari muke da yawa a Najeriya, to amma bari amfani da wannan propagandan a yada cewa ana kashe Kiristoci. To in ka tambaya, to a ina ake kashewa? A ina ake kashewa? Ko yanzu wannan IPOB din da suke yan wannan, musulmai take kashewa, musulmai da kashewa, tana kashe baki Hausawa da sauransu, Hausawa nawa aka kashe? To saboda haka muna jan hankalin Kiristoci, idan kuka yarda kuka karɓi wannan propaganda, in an rusa kasan ba, to ba mu kaɗai za a rusa ba, da ku. Dai da aka waye gari ba Najeriya, to kowa sai muga yadda zai da awai shi Kirista ne ko musulmi ne. Kamata ya mu runguma zaman lafiya. Ana amfani da rabuwan kanmu a samar da gwamnatin gurɓatacciya da sunan addini. Har gobe da sunan addini ake cin zaɓe a Najeriya. Kuma ya kamata a ce an wuce wannan lokacin. Yanzu ba ga Ghana ba, kai kana jin crisis na religion? Kuma Kiristoci suka fi yawa can. Amma su da yake kiristancinsu ba irin na Najeriya ba ne, wayayyu ne. Ba ka ganin hayaniya irin wannan. Ba ka gani. Gashi su suka fi yawa, amma za ka ga musulmi yana yancin da musulmin Ghana yake da shi wajen yin addini. Na rantse da Allah wani musulmi a Najeriya bai da shi. Wallahi wani musulmi a Najeriya bai da shi. To amma sai ka zo ka ga maganar yau daban, munafincin yau daban, na gobe daban. Kullum propagandarsa da targets nasa akan musulmi. Musulmi ba matsalan ku ba ne. Ba musulmi in zai shekara 100 yana mulki, wala ba zai cutar da ku ba, wannan aminci ne akan haka. Kuma an yi mulkin kuma duk sun gani, ga yamin mulki ɗaya da ya cutar da kafiran ƙasar nan. Buhari ya hau, wallahi ma favorin nasu yayi. Favorin nasu yayi. Jonathan ya hau, yayi favorin mutanensa ne. Yar'Adua da ya hau, yayi favorin mutanensu ne. Har yau zaka zo ka samu abu ɗaya da za a ce maka yau ga su wa'annan shugabanninmu na musulmi sun yi na wa musulunci, ka gaya ma abu da Allah, gaya ma abu ɗaya. Bari ma a ce wani ci gaba ake kawo musulunci.
Gaya ma abu ɗaya, ba wani abu. Ba wani abin da zaka ce gashi wai da sunan Buhari ya hau shi musulmi ne ko yawa musulunci abin banda ya wuce wanda ya wuce mukamai. Bare ka tunanin cewa an musulmi ya hau ma zai ma yaƙe ka ne, ba abin da zai maka. In dai musulman nan irin da suke hawa mulki ne, ba abin da za su maka. Da ma sun kwantar da hankalinsu, an haɗa kai, an zauna lafiya. Ta yadda idan yanzu misali ka ba ga Gaza ba, ina rantse maka Allah da kiristocin Gaza da musulman Gaza wallahi kansu da haɗe yake akan Yahudawan nan. Ba wani kirista a Gaza da yake goyon bayan Isra'ila, babu shi. Shi yasa Isra'ila in ta tashi tana kai hari ne kan kowane guri, masallaci, coci. Coci nawa ta rusa? Inda kiristocin na tare da ita za ta rusa cocin? Ba ta rusa ba. Amma ta kashe kiristoci bila adadin a Gaza. Coci ƙwaya ɗaya da ya rage a Gaza kwalli tal sai da Isra'ila ta rusa shi. Saboda kansa a haɗe yake akan manufarwa ƙasarsu da yankinsu. Ba ka ganin wani bambanci. Amma a Najeriya fa kowa yana ganin hanjin juna. Kowa na ganin hanjin juna, ba a san ci gaban ne. Wanda da za a ci tunda demokuraɗiyya na ba musulunci ba ne. Yadda in musulmi ya hau tsarin da zai bi haka in kirista ya hau ba wani bambanci. Iya bambancin sai dai kila kawai ƙwaya ɗaya ne, in matsala za ta taso za a cutar da musulunci shine wannan musulmin zai yi amfani a nan. Amma in ka cire wannan babu wani abin da zai ƙara maka, babu. Tsarin da wancan zai bi shi ma wannan zai bi. Yanzu ko Abuja da ka kalle ta, da za a dawo da former minister da ministan yanzu a ce a yi zaɓe wani ya wuce, dalawa zai wuce? Na yanzu. Na yanzu shi zai wuce. Saboda ana ganin reality a ƙasa. To da ala ba demokuraɗiyya ba kenan? A'a. Da haka kowancan zai dawo, ko ni ba zan ce a zaɓe shi ba saboda ba mu gani a ƙasa ba. To, saboda demokuraɗiyya ce. Abubuwan da muke kallo a dama duk yanzu ba haka ba ne wallahi. Sai dai kawai dai Allah dai ya kawo mana sauƙi, ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya. Su kuma shugabanni Allah ta'ala ya ba su ikon gyara abin da ya kamata. Kuma Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mana ɗauki cikin halin da muke.